Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, wannan channel namu mai suna Nguru TV, muna kawo muku sana'o'i daban-daban, wanda shine makasudin kafa wannan channel namu mai suna Nguru TV, ta yadda za mu koyi sana'a ta wannan hanya. To a yau mun zo muku da wata sana'a mai muhimmanci, ita ce sana'ar hannu, sana'ar ɗinkin hannu ko aikin hannu, aikin gaban riga da ake yi na hannu, wanda mun sani kamar yadda muka sani ana ce mai kwaɗo da linzami ko? To wannan shine ake kira aikin hannu. Don haka muka zo takanas ta ƙafa don a koya mana yaya ake bi, wace hanya za a bi wajen wannan aikin. Shine muka zo muka samu malam mai aikin hannu don ya nuna mana wace hanya za mu bi don mu koyi wannan sana'ar. Mun sani sana'a ce wacce take tun iyaye da kakanni, kuma ta jima tana ba da gudunmawa a cikin al'umma. Wannan ne ya sa muka ga muhimmancin cewa ya kamata wasu daga cikinmu mu koyi yaya ake wannan sana'a. Da haka sai ku biyo mu ku ga yadda za mu bi daki-daki don ta hanyar da za mu bi a yi wannan aiki. Don haka sai ku biyo mu. Salamu alaikum, malam.
Assalamu alaikum salam harma.
Malam mai aiki.
Na'am.
Na zo ne fa don nima a koya min yaya ake wannan aikin na hannu.
Ok, na'am.
Shi ne nake son wace hanya zan bi, wane ƙa'idoji ake bi don na koyi wannan aikin.
Gaskiya ne.
Na haka ne nake so bari in zauna ma musamman don dai a koya min yaya za a yi. Na farko, me farko, ta yaya za mu yi?
Eh, wato malam, ita dai wannan sana'a tamu ta hannu.
Na'am.
Sana'a ce ta iyaye da kakanni wadda aka jima ana yin ta.
Ana yin ta.
Mu ma muka tashi muka koya daga gurin magabatan.
Na'am.
Wato ita dai farko dai wannan sana'a ba ta da wani wahala, amma tana da wasu tsarurruka da ake bi wurin koyarta.
Kamar wani irin tsari ne ake bi?
Yauwa. Irin tsarin da ake bi shine na farko, idan aka kawo ka ministry, ma'aikatar mu kenan, haka muke cewa.
Eh, na gane, na gane.
To za a ɗauki mazari.
Mazari.
Eh.
Mazari shine wannan abin da ake yake mai ɗan dunƙule a kansa kenan?
Eh, mai ɗan dunƙule da ɗan gora.
Eh, to shi mai amfanin sa tukuna?
Yauwa, shi wannan amfaninsa shine in aka siyo halfa. Zaren da ake zubawa kamar irin wannan.
Na'am.
Shine halfa.
Halfa.
Idan aka siyo ta, kafin a tufka, wannan mazarin shi za a amfani da shi a tufka wannan.
Eh, dama shi wannan yanzu ba a tufke ake siyo shi ba, akwai wani abu da ake mai tukuna ya zama haka?
Eh, na'am, shine to abin da ake masa in aka siyi mazarin nan.
Ma'ana dai zare ne za a siya.
Eh, a nannaɗa a cikin kwarkwaro. Eh, sai a mai da shi haka. A tufka shi, kaga yanzu yayi kauri.
Na'am.
To haka ake masa. Sannan kuma akwai waɗanda suke yi na sana'a, suke tufka muke siya a gunsu.
Na'am.
Wanda in baka son ka ɓata lokaci, aiki na gaggawa ya zo ma, sai ka je ka siyi tufkakken nan.
Yawwa.
Ka yi aiki da shi, ka sarrafa shi.
Yanzu misali in zan fara da farkon fari, da me zan fara, ta yaya zan fara, ta yanda zan, tunda na ga da allura kuke yi.
Eh, ƙwarai.
To ta yaya, wani hanya zan bi wajen yi?
Yawwa, farko dai idan aka baka riga haka, wannan ita ce allura. Ka ganta?
Na'am.
Za ka ɗauki zaren telanka kamar haka, ka wari zare. In farkon koya ne, kar ka ja da yawa.
Na'am.
Ka ja ɗan kaɗan, ka yi haka. Idan ka ja shi, sai ka saka, ga allura nan, sai ka saka shi a ciki. Ka san abin sabida dare ne. Yawwa, to kaga yanzu na saka zare a cikin hannu.
Eh, an saka zare.
Eh, an saka.
Na ga zare. Yanzu wannan zare da allura kenan.
Eh, zare da allura kenan.
To na riƙe wannan zaren da allura.
Eh. To yadda za ka masa shine sai ka samu bakin ɗaya, sai ka ƙulle haka, sai ka ɗaure.
Na'am.
Kaga ya zama ƙulli kenan.
Masha Allah, na fahimta, ina zuwa. To masu kallon mu, sai ku biyo mu a wannan tafiya don ku ƙara jin yadda za mu bi. Yanzu dai an nuna mun farko abin da zan fara shine zan nemi mazari, abin da ake kira, abin da ake naɗa zare, wanda shine almuhim za mu je mu samu, sannan mu wannan naɗa zaren ya zama kamar sharaba. To daga nan kuma sai mu bi a nemi allura ta yadda zan ci gaba da shirya zare har ya bani irin aikin da nake buƙata. Don haka ku biyo mu don ci gaban wannan abu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.